Bari in ƙara volume ɗinsa ku ji.
Yau ma na fito zan ɗan yi magana, kun san man. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Aminu J Town Boy. Jama'a, yau ma na fito zan ɗan yi magana. Kun san ban cika fitowa TikTok ina magana ba, saboda ina so duk maganar da zan yi ta dinga zama magana mai muhimmanci. Yau zan yi magana ne akan 'yan wata masana'anta, ko in ce 'yan masana'antar mu. Ni mawaƙi ne, duniya ta sani. Ni mawaƙi ne, ko kuma na bar layin mawaƙa yanzu na koma mayaƙi. Na bar layin mawaƙi. Jama'a, wani malami ya fito a Bauchi ya yi magana akan masana'anta, yake magana akan kaza, ya yi kaza kaza ya kaza. Wai sai na ga da jahilai da masu ilimi sun fito suna wa malami raddi, amma kuma raddin sai ake yin shi babu ilimi a ciki. Wai jama'a, ina so in tambaye ku wani abu. Mu fa mun fi kowa sanin cewa fa masana'antar mu nan ba fa islamiyya ba ce, ba fa tarbiyya muke koyarwa ba.
A don Allah kuma na shiru, kar wani ya magana don Allah.
Inda don wasa da na turo annabin wasa.
Haba.
Masana'antar mu fa mun sani ba fa islamiyya bace, ba fa addini muke koyarwa ba. Waka ce muke da fina-finai kawai da kiɗe-kiɗe. Muna ɓata. A masana'antar mu ce kawai zaka iya samun namiji ko mace suna aikata abubuwan nan da zan irga. Zaka iya samun mace ƴan luɗi ce, ana iskanci da ita baya, karuwa ce, tana zuwa ta yi zina a biya ta, ƴan lesbian ce, tana iskanci da mace ƴar uwarta, tana kashe mutum in ta yi ciki tana iya zuwa ta zub da cikin ta yi kisa, sannan tana haɗa Allah da wani shirka, takan bi bokaye, tana neman sa'a da ƙarfin stadium, tana so ta buge wance ta buge wance. Haka mazan kana iya samun namiji ɗan luɗi ne a masana'antar, shi luɗi yake kuma yana zina, yana bin bokaye. Malam, a cikin manyan saɓannin Allah da Allah ya ce wannan saɓon Allah chronic, wanne ne ba a yi a cikin wannan masana'antar? Wanne ne ba a yi? Amma an ce wai wayannan mutanen su ne suke koyar da tarbiyya, wai mu ne muke koyar da tarbiyya. Ni dai ba na luɗu, ba na zina, ba na shaye-shaye, ba na sata, ba na bin boka. Ni kawai giredin ɗan iska ne, kuma zan faɗi gaskiya, kuma ba na tsoron uban kowa. Shine kawai abin da na sani. Allah ya ce in na halarci duniya don wasa zan turo annabin wasa. Waka haramun ne, fim haramun ne, inda addini ya yarda shi da sun zo a cikin addini da malamanmu na Islama ba za su ringa kushewa ba. Amma kun fito kuna zagin malamai. Na ji wani ya fito iya cewa shi Allah ya sa ya mutu yana fim. To kai dai ka mutu kana fim, mu mun roki Allah da kyawawan sunan shi ɗari ba ɗaya. Allah dan surrukan da ka aje a cikin ayatul kursiyu, Allah kafin na mutu ka canja min sana'a mafi alkhairi.
Amin.
Allah ka raba ni da wannan harka.
Amin.
Ko yau Allah ya bani sana'a tafi waƙa zama alkhairi, wallahi sai na batta, sai na je na ci halak, saboda na san waƙa haram ne. In na ci kuɗin waƙa kuma na ci haramun, sannan duk wanda ya gina jikin shi da haramun Allah ya ce ba zai sa shi a cikin Aljannatul firdaus ba. Na sani ko yau na mutu ina waƙa, billahi lazi sai na je wuta. Na sani waƙa ko.
To, kun ji? Wannan sunansa MJ Aminu, ɗan Jos ne, mawaƙi ne kuma ɗan fim ne. Addu'an da ya yi, Allah ka karɓa masa. Allah ka canja masa da arziki ya zama biloniya ba ma miloniya ba ta hanyar halal. Kowa abin da ya roƙa shine ake ce masa amin a kayi. Waɗanda kuma suka ce suna so su mutu a kai, Allah kashe su a kai. Shi da ya roƙi Allah, Allah ya canja masa, Allah ka canja masa. A ‘yan uwa musulmi, shu'umcin laifi in kana yin sa shine ka yi ƙoƙarin kare shi ka nuna daidai kake yi, to Allah baya barin ka. Wallahi duk wanda yake laifi yadda daidai yake yi har yana kare laifin, wallahi Allah baya barin sa. Ku karanta tarihi ku gani. Amma in ka yadda laifi kake yi, to Allah yana ma uzuri har ka tuba. In ka yadda laifi kake, to kaga yanzu shi wannan MJ Aminu ya yadda laifi yake yi, haka ne, har ma yana roƙon Allah ya canja masa da mafi alheri, har ma yake ce yau in ya mutu ya san wuta zai tafi. Amma su waɗancan fa su Sani Sadiq.